Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dole ka tausaya ma mutum uku, ko da zuciyarka ba mai tausayi ba ce. Idan ka ji labarin waɗannan mutane uku, dole zuciyarka za ta rauraya, domin halittacciya ce zuciyar taka, samammiya ce, da babu ita kuma yanzu aka samar da ita. Wannan ya kasance ne ga abubuwan da mutane suke karkata a kai da kuma suke mai da hankali a kai a duk duniya. Wani idan ya ji an ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, zai ji zuciyar shi ta kamu da shauki, zai iya zubar da hawaye akan sunan Annabi Muhammadu ko tarihin Annabi Muhammadu. Wannan ya kamata ka tausaya masa irin soyayya da ƙauna da yake ma wannan annabi, wanda shi ne aka aiko a cikin wannan al'umma. Sai hawayen uwa ga 'ya'yanta. A duk lokacin da kaga uwa tana zubar da hawaye akan 'ya'yanta ko akan ɗanta ko 'yarta, ila abu biyu: ko dai abin da yake nagari ne ya sa ta kukan, ko kuma akasin haka. To wannan uwa ya kamata ka tausaya mata, domin tabbas wata tsoka ce daga cikin jikinta ta fito, sannan take tunanin babu yadda za a yi ta rayu in ba da wannan tsokar ba. Wannan a matsayinka na mutum, idan ka ga wannan hawaye, ya kamata ka tausaya mata. Sai hawaye na uku shine hawayen masoyi ga masoyi, kama ga namiji yana ƙaunar ɗan uwansa namiji ta dalilin addini ya haɗa su ko mu'amala, kyakkyawan halaye da mu'amalarsa ya sa ya rasa sa, ko kuma aka ɗauke shi, ko kuma suka rabu. Za ka ga wannan yana yin hawaye. Wannan hawaye abin dubawa ne, abin tausayawa ne. Ko kuma masoya juna, kamar yadda muka sani a al'adarmu ta Hausa, ka ga mace tana son namiji, shi kuma baya son ta ko kuma bai damu da ita ba. Za ka ga ta daɗe tana cikin raɗaɗi, cikin ciwo, cikin jimami, wasu har kwanciya suke a asibiti. Haka zalika shi ma namijin, idan yana son wata bata sani ba ko kuma bata damu ba, shi ma zai iya shiga wannan halin da ta shiga. Ya Allah, ka haɗa mu da masoyanmu na ƙwarai daga nan duniya har aljanna.